Da suka riƙa yawo a rediyo da social media cewa mai girma kwamishinan wannan ma'aikata, Gwani Ali Haruna Makoda, ya ba da umarnin a kwance wani inji na ban ruwa namu da yake a Karefa a Tudun Wada Local Government. To, ina son in tabbatarwa da al'ummar jihar Kano da Najeriya gaba ɗaya, mai girma kwamishinan gidan ruwa Gwani Ali Haruna Makoda ba shi da masaniya akan wannan abu da ya faru. Wasu 'yan tsirari ne bisa jagorancin darakta na mulki na wannan ma'aikata da wani gurɓataccen ma'aikaci na irrigation suka haɗa baki, suka je suka samo mutane masu sayan wannan inji ba tare da wannan ma'aikata ta sani ba. Suka rubuta takarda da sunan kwamishina, suka aika Tudun Wada Local Government cewa ga shi chairman ya sani, DPO ya sani, kwamishina ya ba da umarnin a ɗauko wannan inji za a kawo Kano. Shi ko mai girma kwamishina bai san da wannan magana. Inda Allah ya taimaka, a ranar Asabar da daddare sai aka yi ma mai girma kwamishina waya daga Tudun Wada. "Honorable kwamishina, ga mutane sun zo sun ce ka ba da umarnin a ɗau inji daga nan za a kawo shi Kano. Wannan inji na ban ruwa ne dama." Kwamishina ya kirawo ni, tunda ni ne darakta mai kula da ɓangaren noman rani. Ya ce, "Darakta, shin ka san da wata magana na cewa za a ɗauko wani inji daga Tudun Wada? Kai ka ba da umarni?" Na ce, "Sir." Na ce, "Ba ni na ba da umarni." Saboda shi bai san ma da wani inji a Tudun Wada ba. Ya ce, "To bari in haɗa ka da wanda ya kawo min wannan rahoto, kar ka kashe waya." Ya haɗa ni da wanda ya kawo masa wannan bayani. Muka yi bayanin kan cewa ai wannan bayani da aka zo da shi ƙarya ne, ba daga nan ma'aikatar yake ba. Kwamishina nan take ya ce da wanda suka kawo na rahoto a gaya ma DPO na Tudun Wada ya kama wanda suka zo ɗaukar injin. Haka aka yi, aka kama su. Har a lokacin muna ta communicating da DPO da wannan mutane na Tudun Wada da kuma wanda suka je za su ɗauki inji. Aka haɗa mu da su. "Wa ya sa ku wannan aiki?" Suka ce, "A'a, darakta ne." Darakta na ina? Darakta na ma'aikatan ruwa na admin. Shi ne ya rubuta takardar nan ya ba mu, ya ce mu je mu ɗauko injin nan. Alhamdulillahi, mai girma kwamishina ce a riƙe waɗannan mutane. 'Yan sanda suka riƙe su har zuwa yau ran Litinin da aka dawo aiki. Aka dawo aiki, mai girma kwamishina ya kirawo DAS da yaransa da ya sa ya rubuta takarda ya yi signing a kan wannan abu. Ya ce, "DAS, na baka umarnin ka rubuta wata takarda a madadina na za a ɗauko wani inji daga Tudun Wada?" Ya ce, "Ranka daɗe, baka bani umarni ba. Permanent secretary ya sani?" Ya ce permanent secretary bai sani ba. "Kai darakta admin ne, darakta irrigation wanda injin sa yake a ƙarƙashin sa yake ya sani?" Ya ce bai sani ba. Ce, "To ya aka ka ba da umarnin aje a ɗauko wani inji?" "Ranka daɗe, wani abu dai na tsautsayi ne, kuskure ne muka yi, don Allah a haƙura a yafe mana, mun yi kuskure." Mai girma kwamishina ya ba da umarnin kan cewa a ɗauke su a tafi da su Bompai wajen CID, wanda yake da ni aka tafi. Da waɗancan da aka kamo daga Tudun Wada za su ɗau inji, da su da suka rubuta takarda. Kuma kafin haka ma sai da mai girma kwamishina ya ce, "To yadda ka rubuta ka ɓata mun suna, ka sake rubutawa kan cewa wannan takarda da ka tura Tudun Wada da suna na ƙarya kake, ga takardar nan." Shi DAS ya rubuta kan cewa ga chairman na local government da ya tura cewa kwamishina da ya bada umarni, ya ce ya janye wannan magana, ƙarya yake yi, ba kwamishina ne ya ba shi umarni ba, ya yi ne a raɗin kansa, ga takardar nan kowa yana gani. Daga nan muka tafi Bompai, aka yi transferring case daga Tudun Wada. Mu ƙare labari dai, yanzu wannan director admin da wanda ya sa hannu akan takarda da wannan ɗan kanzagin nasu Ma'aikacin irrigation wanda ke ɗan Tudun Wadan ne dama, wanda ya jagorantar abin, yanzu suna can a Bompai an kulle su. Ana nan kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarnin a yi bincike, a ci gaba da bincike, hatta da kuɗin da suka karɓa a hannun wanda suka sayarwar, part payment kenan, an ambata shi 500,000 aka ba su. Suna can yanzu 'yan sanda na tuhumar su, suna kulle a gurinsu. Wannan duk wanda yake da buƙatar ya samu tabbacin haka ya iya tambayar Police Public Relations PRO